Sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 34. Kwanan mu 3 muka koma Katsina, ya kammala aikinsa. Muna isa gidanmu sai muka iske Yusuf a murtuke. Na san lallai Malumfashi babu lafiya. A cikin rudani na tambaye shi, ya shaida mani baba ne baya da lafiya. Ya bar shi kwance a asibiti yana fama da ciwon ciki da zazzaɓi. A tsaye nake amma sai na yi lau zan faɗi. Ya Aminu ya sauri ya kamo ni ya nufi ɗakin baccinmu da ni. Ina kuka yana lallashi na, yana tuna min ba ni kaɗai bace. Ga hankali na ya tashi, ga son haihuwa. Sai na riƙa addu'a a zuciyata. Nan da nan ya shirya mana kaya sai Malumfashi. Muka isa asibitin Malumfashi, aka shaida mana an sallame shi. Na ƙara fashewa da kuka, na tabbatar ya mutu a yadda Yusuf ya bar shi da wuya a sallame shi da sauri. Aminu yana ta aikin lallashi na har muka iso gida. Ina sa ido in ga da fifin mutane 'yan amsar gaisuwa, amma abin mamaki har cikin gida babu kowa sai inna Aisha na raban abinci. Babana na kwance a falo shi da ya Abubakar suna hira. Muka gaisa da shi, na tabbatar ya samu sauƙi, sannan na bar shi da dakta. Na koma wajen inna na zauna bisa turmi tana gaya min yadda ciwon yake. Wannan shine karo na farko tun da na bar gida sai a yau. Wai gani har da cikin Aminu. Rabo kenan, wani baya haihuwar dan wani. Bayan yaya Aminu ya baiwa baba magani sai ya nufi gidanmu. Inna ta ce gara ni ma in tafi ko shara in mana. Na tashi cike da kunya na tafi, amma na samu Yusuf har ya gyara mana. Aminu ya kira ni daga ɗakinsa, na je sai kawai ya jawo ni zuwa gare shi. Ni kuma cikin shagwaba na ce haba yayana, Yusuf fa na falo, kuma ban shiga wajen Inna Hafsatu ba. Sai ko muka ji maganar Inna Hafsatu tana nema na. Ta ce daga gidanmu take, an ce na taho. Kunya ta lulluɓe ni. Shi ko sai dariya yake min. Na ce dan Allah ka fara fita, ka san abin da zaka ce mata. Ya ce kin san halina, idan kunya zaki riƙa ji zan riƙa rungumar ki a gabanta. Na harare shi, na bi ta shiyyarta, na yi zamana a can muna hira har sai da na yi magariba. Sai da na ɗauko tuwo na kawo masa, sannan na shiga na yi wanka, na tsala kwalliya da atamfa. Na fito na same shi a falo ya yi baki. Na ce masa za ni gida in ƙara gaida baba. Ya duba agogo ya ce kada ki wuce ƙarfe 9. Na ce haba yaya, ka yi haƙuri mana in hira da iyayena. Abokansa na masa tsiya, na wuce ina dariya. Muna tare da inna da baba, kowanne kamar ya lashe ni idan daɗin ganin na kwantar da hankalina. Yaya Abubakar ya shigo ya ce ana sallama da baba a waje, suka fice tare. An barin da inna muka sake sosai har ba ta son a yi sallama don kada a katse mata hira. Ni kuma ina son hirar, ina tunanin mijina don na san yana can cikin damuwa. Sai ga Larai tana sharɓar hawaye, na ce lafiya? Inna ta shaida min wai ta ci makaranta, babanta ya ce shi ba shi da kuɗin hidimar makaranta. Na ce to kwantar da hankalinki, ina kika ci? Ta ce WTC Katsina. Na ce ta kwana gidan sauƙi, idan babanki ya amince za mu tafi da ke mu ɗauki ɗawainiyar makarantar. Larai sai murna da dariya. Kwatsam na ji sallamar ya Aminu, sai gabana ya faɗi, sai ya ce sannu da huta inna, ke uwa ni ina waɗannan makullan da na baki ɗazan a Legas? A cikin ladabi da nuna ɗan hanzari cikin yin maganar na amsa masa da ka duba cikin jakata ko cikin ɗan kit ɗina. Ya ce na duba jakar sai dai ban ga kit ɗin ba. Na ce yana nan kusa da ban ɗaki na a cikin ɗaki. Sai inna ta ce ke dai ki je ki bashi, ina zai iya gano wani ɗan akwati can. Na amsa tare da miƙewa tsaye. Ina bashi labarin Larai, ya rinka mata dariya shi da inna. Na shaidawa Larai ta shirya gobe tare za mu tafi, ta kuma shaidawa innarta zan ganta kafin mu tafi da yaya Aminu, kuma zan ga baban nata. Mun shiga cikin gida, na dube shi a sanye na ce yallaɓai zan shiga in yi wa inna Hafsatu sai da safe. Ya ce look dear, na fara gajiya da zaman jiranki, idan har kika wuce minti 3 zan shigo in jawo ki da kaina. Na yi murmushi na ce mai gida ba dama. Na yi wa inna sallama, tana kishingiɗe tana sauraron Jakar Magora a rediyo. Ta yi sauri ta tashi zaune ta ce uwa ne zauna ki ji abin al'ajabi cikin rediyo. Hankalina ya tashi tunanin ya Aminu, sai na ce ai inna ba zaman zan yi ba, na ɗora ruwan ti ɗin yaya a kicin, na leƙo ne in miki sai da safe. Rufe baki na ke da wuya sai na ji gyaran muryarsa. Na yi sauri na fito, na san ko inna Hafsa ta gane abin da kenan tun daga sashen inna yake min dariya. Da safe kafin mu fita sai ga iyayen Larai sun zo godiya a bisa alƙawarin da muka ɗauka. Ya Aminu ya ce babu damuwa, insha Allah zai taimaka bisa karatun Larai har sai ta ce ta gaji da karatun. Inna Larai ta fashe da kuka. Na ce inna ba kuka zaki ba, sai dai addu'a. Ta ce addu'a kam uwa ni kullum ne, an gode an gode, kuma Allah ya ba ku ɗiya 'yan albarka. Ya Aminu ya dube ni ya yi murmushi ya ce amin. Ni kam na sadda kaina ƙasa. Da azuhur ne na shiga gidan musallama, na samu inna ta yi dambun tsakin masara har ta zuba mini, ina cike da ɗokin zanci. Amma me ai sai na ji ƙanshin man shanu ya bige ni. Na ce kash inna, da man gyaɗa ne ko man shanu? Ta amsa man shanu ne. Sai na tura kwanan na ce na ƙoshi. Ta dube ni a tausaye kuma cike da kulawa, ta ɗan taɓa baki ta ce Allah ya sawwaƙe, to ko a ɗora miki wani. Na ce a'a, in na bar shi, idan akwai wani tsakin abin in tafi da shi Katsina. Ta ce eh akwai. Sai kuma me kuke so? Ga dai kuɓewa nan da kuka an haɗa muku. Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce muna son ƙuli-ƙuli da yaji irin wanda aka daka shi da daddawa. Da na lura lokacin tafiyar mu ya kusa, sai na buɗe jakata na fiddo kuɗi masu ɗan dama na baiwa inna da na baba da na malam bawa. Inna ta ce bayan Aminu ya cika mu da kuɗi ɗazun, to Allah shi muku albarka. Bayan mun gama shirye-shiryenmu da la'asar muka doshi hanyar Katsina. Ranar Talata mun kammala wa Larai komai da komai. Na ɗauke ta a motar Aminu na kai ta makaranta. A bisa hanyar dawowa ta gida na ɗauke kan mota na biya gidan Gwaggwa Juma. Yadda Gwaggwa ta gani ke janye da motar Aminu sai ta ji daɗi, ta san mun daidaita kenan. A makarantar da nake hidimar ƙasa mun samu hutu har na tsawon sati 6. Bayan kwana 2 magaji ya yi mana waya ya tabbatar min Zara'u ta haihu lafiya lau, kuma 'yan mata har guda biyu suna nan gidansu na Kaduna a halin yanzu. Na ce to doctor, yanzu ya za a yi kenan? Ya ce dear, tafiya zaki yi har sai na kwana 3 ban ga waɗannan idanuwan masu tsimani ba. Na dai lallashe shi ya dangana, ya bayar da direba ya kai ni Kaduna da sharaɗin sai ran suna zai zo saboda yawan aikinsa. Na samu jarirai masu ban sha'awa, Hassana kamar su ɗaya da Zara'u, ita kuma Husaina kamar Aminu. Na ce 'yan London, to Zara'u sai a ba Gogo Karima Husaina kenan. Ta ce wai ma kin ga yadda muke kashe kusan awa 1 kullum da dare ni da Aminu muna kallon su, mu ga in ba Allah ba wa zai maka wannan baiwar. Na ce haka ne Zara'u, ni nawa angon ban san yadda za mu kare ba, domin shi ya fi son namiji da farko, ni ko na fi son 'ya'ya mata. Muka kyalkyace da dariya. Ta yi min tambaya game da laulayi. Ke bana jin komai, daga bacci sai kwaɗayi, shikenan masifar shan yaji har abin tsoro yake ba doctor. Ta ce to wallahi karki haife mana yaro mai faɗa, Asiya ki rage shan yaji. Na ce ai gara yayi faɗan, na tsani yaro dolo a riƙa bugun shi baya iya ramawa. Daga bisani na tashi zuwa gidan su Zara'u da gidan Baba Sule, na yi musu barka, sannan na je gidan su Mama Inki. A ƙarshe na shiga babbar kasuwa na yi wa 'yan biyu saye-saye, muka shiga shirye-shiryen ƙayatar da suna. Inna Aisha da Inna Hafsatu sun zo ana gobe suna. A ranar suna magaji ya sa an bar su da sunansu, wato Hassana da Husaina. Mun shirya ladies luncheon da la'asar, da daddare kuma su Aminu sun shirya liyafa. Dr. Aminu bai zo ba sai da azuhur ran suna aka buɗe masa ɗakin baƙi na gidan su Zara'u. Ni kuma na shiga shirya masa abinci cikin rawar jiki. Ita kuwa Inna Hafsatu idan tana kaina, daɗi ya lulluɓe ta ganin hidimar da nake shirya doctor. Na ɗauki faranti dankare da abinci iri-iri na nufi ɗakin da aka yi masa masauki. Yana kishingiɗe bisa kujera. Ya lumshe ido, na aje abinci a hankali sannan na koma gefe guda na kame. Ya ce hello my dear, I miss you a lot. Na shiga cikin gida na ɗauko Hassana na ce Zara'u ta biyo ni da Husaina mu kai wa yaya Aminu ya gansu, domin ba zai iya shigowa ba, mata sun yawa a cewarsa. Ya amshe su ya dube su ya yi musu addu'a. Mai ɗaukar hoton bidiyo na biye da mu yana ɗauka. Ina zaune dab da Dr. Aminu ina rungume da Husaina, yayin da Zara'u ke zaune tana shayar da Hassana. Ga Aminin ta zaune a gefenta ya zuba mata ido. Sunan 'yan biyu kam yayi tsari kamar yadda muke so. An tashi liyafa misalin 12n dare. Dr. Aminu ya matsa mini ai mu je masaukin baki na su mai kaita mu wargaje gajiya a can. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana muka je gidan su Mama Inki, har na shaida wa Mama Inki maganar tafiyar mu, ita kuma ta gaya wa su Inna. A nan na ga annuri ya sauka a fuskokin su Inna, inda har Inna Hafsatu ta so ta sa ni dariya ganin ta cika baki da goro kuma ta kasa rufe baki don murna. Sai ta ce ni wannan tafiyar ina ma a ce ƙasar su 'yar auta za a. Sai Mama Inki ta ce ai lafiya ke buya ba rashin ta ba, abin da dai na san yafi damin ki shine cikin da ke gare ta. Wannan kada ya dame ki domin Hadiza ta amshi haihuwa tun kafin ta yi aure, ta kuma karance ta fiye da kima. Muna cikin hira ne ya Abubakar ya shigo ya ce idan sun shirya su taso su tafi, domin shi zai mayar da su cikin sabuwar motar sa Beetle. Ya Aminu ya kawo kuɗi ya basu, muka yi sallama. Bayan mun koma Katsina ba mu da isasshen lokaci saboda shirye-shiryen tafiyar mu Indiya. Ana gobe za mu tafi. Ya Aminu ya ɗauki hutunsa na rabin shekara. Muka biya Malumfashi muka yi sallama, na samu inna ta yi mini tanadin yaji da kuli. Mun bar Najeriya bayan sallar Isha, da safe ne muka sauka a babban birnin New Delhi ta ƙasar India. A filin jirgin muka iske El Bashir yana jiran mu, suka rungume juna don murna. Ni kuma ina tsaye gefe ina musu murmushi. Can ya Aminu ya juyo ya kamo hannuna ya haɗa da na El Bashir ya ce ga rabin ran tawa fa El Bashir. El Bashir ya riƙe min hannu ƙamƙam ya ce ina tuba amaryar mu, ke fi dacewa in fara tarba, ki yi haƙuri na rabu da ganin mutumin nawa ne. Daga nan ya dubi Aminu ya dube ni ya yi murmushi ya ce you're a lucky woman, saboda haka sai ki kula da mutumin nawa da kyau domin ya yi kasuwa a Rasha bai taɓa kulawa ba, to ashe ke ce mai tsananin rabo a kan shi. Ya Aminu ya ce ni ma ina tabbatar maka ina ɗaya daga cikin maza masu sa'a a duniya da auren mace kamar Asiya El Bashir. Ya ce na lura da hakan tun maganar da na shayi da ita a waya ta tabbatar mani mai ƙwaƙwalwa ce ita, yanzu kuma na ga ta mallaki Abubuwan da ba duk namiji zai kiwa kansa sha'awarta ba. Wannan hirar fa a cikin harshen Turanci muke yi domin El Bashir Balarabe ne. Motar da ya yi mana haya wadda za ta rinka zirga-zirga da mu har iya zaman mu a ƙasar ta ɗebe mu zuwa wani ƙasaitaccen hotel. Muka ci abinci, sai na bar siyaye da El Bashir, na shiga ban ɗaki na yi wanka, na fito ba tare da wata kwalliya ba. Na kulla gashi na, na saka wata 'yar riga, sai na faɗa wani lafiyayyen gado na kwanta ɗaiɗai. Dama yaya lafiyar giwa. Wani mahaukacin bacci ya zo ya ɗauke ni. Bayan yaya Aminu ya gama wanka, ya zo ya tsuguna a bakin gado, ya riƙa kiran sunana a hankali. Na ɗan buɗe ido kaɗan, ya ce, "Za mu fita da El Bashir, idan kina jin yunwa ko kina son wani abu ki matsa ƙararrawa." Na ce, "To sai kun dawo, Allah ya bada sa'a." Ya ce, "Amin." Da la'asar sakaliya na ɗan samu kaina, shi ma ba dan baccin ya isa ba. El Bashir ya yi min alƙawarin haɗa ni da Regina, matar wani abokin kasuwancinsu. Bayan mun yi sallar isha, na riga ya Aminu ɗarewa gado, shi ma gajiya bata bar shi ya fita ba. Da asuba bayan na gama sallah, na buɗe Alƙur'ani mai girma ina karatun Suratul Rahman. Sai da na gama ya Aminu ya ce, "Asiya, Allah ya bani ɗiya mai ilimi da zaƙin murya kamar ki. Wallahi yadda kike karanto wannan surar ne kuma na riƙa kawo fassarar ta a zuciyata, sai na ji har tsigar jikina na tashi, balle inda ake maganar mata 'yan aljanna waɗanda aka yi wa maza na gari tanadi. Sai dai ni addu'a ta kullum Allah ya sa ki shugabance su, ki zama uwar gidana a can." Na yi murmushi na ce, "Kullum dai akwai tsokanar da za ka yi min, yaya." Ya ce, "Wallahi tsakaninmu da ki ba tsokana yarinya, tunda na dawo gida Najeriya baki taɓa barwa kowa kwakwalwata ba sai dai ke." Na ce, "Ya Aminu, kamar yaya na hana kwakwalwarka tunanin kowa sai ni?" Ya yi murmushi ya ce, "Kin san kafin in tafi Rasha mun so juna ni da Zulai, har na rinka yawaita tunaninta a Rasha, ita da mahaifiyarta, saboda tausayin da suka bani akan tafiyata, wanda na san ko ban yi tafiya ba da wuya ne in auri Zulai kamar yadda ita ta ɗauka, saboda ni kam ina da wani ra'ayi, ban yarda ba da macen da ta fara cewa tana sona. Abin da nake ɗauka wata ran tana gidana za ta yi sha'awar wani ta ce shi take so. To a lokacin da zan dawo Najeriya har tsaraba na yiwa mahaifiyar Zulai ta atamfa da niyyar in je har gida in gaida ita in bata, amma ina aron gama da ke baki ƙara bari na nayi tunanin kowa ba sai yadda zan mallake ki." Na yi murmushi na ce, "To yaya?" Na yi murmushi na ce, "To yaya kai da atamfar?" Shi ma yi murmushi ya ce, "Oho, ban san yadda ina Hafsatu ta yi da ita ba, domin dai kayan a ɗakin ta na aji." Na ce, "To ko yanzu idan mun koma Najeriya sai a yi." Na ce, "To ko yanzu idan mun koma Najeriya sai a sayi wata a kai mata, domin har Zulai ta yi aure ta hayayyafa tana yawan ziyartar su inna. Bai dace sanda Zulai ta nuna ba mu bar ta haka." Ina dariya na faɗa hakan. Albashir ya haɗa mu da Rajina, wadda mijinta ya sakar mana motarsa tana zagayawa da ni wurare da dama na ban sha'awa, har irin wuraren da ake shirya fim ta kai ni. Ita ma yarinya ce karama kamar ni, shekarunta 2 da aure, bata taɓa haihuwa ba. Takan zauna ta zuba mana ido ni da ya Aminu, wai ita sha'awa muke bata, saboda ta ɗauka baƙar fata kamar soyayya bata cikin ra'ayinsu. Amma ta lura yadda Aminu ke nuna min ko su Indiya sai haka, kuma bata taba ganin bakar fatar da suka dace da juna ba irin mu. Wata rana da hira ta kasance a tsakanin mu, na tambaye ta shin wai da gaske ne duk duniya babu wanda ya kai soyayyar Indiya? Ta yi murmushi ta shiga bani labarin tarihin waɗanda suka yi suna a fagen soyayya, inda har sun bar tarihi. Ta yi min alƙawarin raka ni wani gida na musamman in ga ainihin tarihin waɗannan masoya. Na sake tambayar ta, har yanzu kuna nan bisa al'adunku wanda in iyaye sun ki amincewa da auratayyar yara sai su faɗa cikin wani kogi na musamman wanda ake kira Mantansun Muhabbat? Ta yi dariya ta ce, "Asiya, na yarda kin karanci tarihi a ƙasar ku. Wannan zance naki an yi shi amma a da zamanin iyayenmu masu gaskiya da riƙon amana. Yanzu abin duk ya zama shirme. Ko yaran sun yi alƙawarin suna isa sai ya bar yarinyar ta faɗa, ya zo yana ƙwalla ya ce yayi yayi amma ta ƙi, shi kuma ya canza shawara. Ba zai yi ƙulla wata ɗaya ba sai dai wani auren, sai dai ba duk aka zama ɗaya ba." Da yamma kamar kullum sai Aminu sukan zo ɗauka ta. Da misalin ƙarfe 9 saura kwata na dare na yi kwance na tsala ado saboda za mu wata liyafa da aka gayyaci siya Aminu. Na zuba wata babbar riga ta shadda mai ruwan hoda, ta sha ado daga gaba da wasu duwatsu masu ruwan hoda da farare masu ɗaukar ido, inda duk na gilma suna walƙiya. Shi ainihin ɗinkin a birnin Dakar wata ƙawar mama inki ke ɗinkowa. Na gyara gashi na sannan na murɗa ɗan kwalin ya zama kamar rawani, na zizira shi. Na fito falo inda ya Aminu ke yan rubuce-rubucensa, gashi kuma bai taɓa gani na cikin wannan babbar rigar ba. Ya ɗago kai ya dube ni, ya aje biro ya ce, "Ranki ya daɗe amarya, kin sha ƙamshi." Na yi murmushi na ce, "Angona, na yi kyau ne?" Ya ce, "Kada ki yi shakkar hakan, sai ka ce matar gwamna ba matar likita ba." Na ce, "Haba dakta, yadda kowace matar ƙwarai ke ji lokacin da take ƙoƙarin faranta mijinta rai, ai mijin nan ko gyartai ne ya fi gwamna a wajen matar." Ya yi murmushi ya ce, "Eh, haka ne, amma zo nan in baki tabbacin jin daɗin wannan adam. Duk da ƙasar Indiya muke, a gaskiya babu na biyu na wajen tsarin ado." Har El Bashir ya ce in yi masa alƙawarin ɗinko wa yarinyar da zai aura. Na ce.
Ce na yi masa insha Allah. Ita ma Regina ta nuna min matuƙar sha'awarta, na ɗaukar mata alƙawarin in har za ta iya sakawa zan aiko mata, ta sha alwashin sanyawar. To masu saurare, a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun littafin Allura Cikin Ruwa.